Allah ya yi wa fitaccen darakta a masana'antar Kannywood Aminu S. Bono rasuwa. Marigayi Aminu S. Bono ya rasu ne da yammacin Litinin bayan da ya yanke jiki ya faɗi. Aminu S. Bono daraktan fina-finai ne da waƙoƙin Kannywood ne, kuma haifaffen unguwar Ɗandago ne a cikin birnin Kano. Ya yi firamare da sakandire a Kano, sannan ya fara fim a shekarar 1999. Da fari dai an musanta labarin mutuwar tasa, sai da 'yan uwansa suka tabbatar da rasuwar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Darakta Aminu S. Bono rasuwa. Ya rasu sakamakon rashin lafiya ta ciwon ciki. Za a yi jana'idarsa 8:30 zuwa 9 in gobe Allah ya kai, in Allah ya kai mu gobe, a nan unguwarsa da ke Ɗandago wajen firamare. Allah ka ji kan Aminu, Allah ka gafarta masa. Masu yaɗa jita-jitan wai bai rasu ba, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ya karɓi shahadarsa.
Tuni dai jaruman Kannywood ɗin suka fara bayyana ta'aziyyarsu kan rasuwar darakta a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Aminu S. Bono. Alhassan Kwalle shi ne shugaban ƙungiyar jarumai na masana'antar.
Sunana Alhassan Kwalle, shugaban ƙungiyar jarumai na Kannywood. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. A hakika rashin Aminu S. Bono ba ƙaramin rashi ba ne mu a wajen mu, kuma yaro ne wanda tun farkon farawar wannan harka ta karkashi na ya fara a ofis ɗina muke tare da shi, kuma yaro ne mai ƙoƙari, mai riƙe da addini. To Allah da ya kaddara ba ciwo ba wani yanayi dai, kawai ajali Allah ya kawo shi, Allah ya karɓa abin shi. Muna fatan Ubangiji Allah ya share kurakuransa, Allah ya gafarta masa, mu kuma Allah ya kyautata namu zuwa. To tun kusan fara da shigowarsa wannan harka, a yaushe Aminu S. Bono don na ga kwarewarsa da ƙoƙarin da yake, nakan tuna tun lokacin yana kankanansa da muka yi wani fim dina mai suna Habibullah, wanda tun daga wani lokaci nake ganin kwazansa, nake ganin kokarinsa. Kuma mutum ne wanda yake idan ya riƙe abu, to magana ta gaskiya yana iya bakin ƙoƙarin ganin yadda zai tsira da mutuncinsa akan wannan al'amari. Kuma mun gode wa Allah, yaro ne mai biyayya daga mu abokan sana'arsa zuwa 'yan uwansa da dukkanin abokansa da suke a cikin unguwa. Hakika wannan rashi za mu daɗe gaskiya ba mu manta da wannan bawan Allah.
'Yan uwan marigayin sun sa jana'izarsa ranar Talata da ƙarfe 9 na safe a masallacin Sani Buhari, 'Yar Mai Shinkafi, unguwar Ɗandago.